Kimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma yake ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to, ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal, wal, wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dala abin shi idan ka je ka tabbatar da cewa ka kammala abin da ya kai ka, kana kammala kuma ka dawo. Ka ji ko?
In Allah ne yana zuwa zan in na kammala Allah da zuwa nan ba zama zan yi ba.
To ni dai kar ka mance da saƙona, na san ka da mantuwa.
Wani sako ko?
Turaruka na mana.
To nawa za ki bayar?
Yau kuma kai da iyalinka za a ji kanku.
Ina so ta gane cewa ni ma dan fara bani girma.
Haka ne.
Ok, ya ni zan tafi amma ya magana.
Karka da mu za ka ji alama.
Shikenan. Sai na dawo.
Yau kai masa
Anti, bye bye.
Allah
Direba yana jiran ka.
Batula? Batula! Au, zama ma kika kina danne dannen waya? Waye zai mana girkin? Karbi, karɓi, karɓi blender nan. Maza ki je ki samu kayan miya, ki zuba ki markaɗa ki mana girki. Ke! Zo!
Ba ni wayan nan. Ba ni wayan, kin gama kiya zo kiya karɓa. Ba ni nace, ba kiya ji na? In kin gama kiya zo kiya karɓa. Sha sha sha.
Na gama, Umma.
Ya yi daidai, Allah ya ba da lada.
To, wayana ina so zan ɗan tura ma Samira wani saƙo.
Oh, sai ka ce na ƙwace miki wayar gaba ɗaya. Wayar kina nan kan gado, ki je ki ɗauka. Sai dai fa na kashe miki ita.
Umma, kin kashe? Kin kashe gida.
Ah, Batulu kenan. Allah ya kai ni ranar aurenta. In ga 'yan jikokinta da 'ya'ya da jikoki. In ga yadda wani irin kulawa za ta ba su. To shi kenan, Allah ya dawo da kai lafiya. Batula, kin ji Alhaji ba zai dawo gida ba. Aiki ya mai yawa. Ki je ki rufe gida don bacci nake ji, ni ma so nake in je in kwanta.
To amma Umma, waya na inda kika ce kin aje ni ban gane ba. Na je na ta dube dube na ban gane ina kika ce kin aje ba.
Na ce miki ban kaɗan matashi.
Me ya kuma ban kaɗan matashi?
Ƙarƙashin fulanki.
Tuntuni ki ce mu ƙarƙashin fulo na ban shawara na ji na.
Ke, zo. Kin san dai ni ba 'yan Maiduguri ba ce.
Mahaifinki ne ɗan Maiduguri, ni haifaffiyar Kano ce. Kin ga ko dole ne in iya Hausa. Kuma tun kina karama nake koya miki Hausan nan, kin kasa rikewa. Ha, Batula ke. Kirin kiɗi.
Oh. Mohad, ka ɗauka mana. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, Mohan. Allah ya huci zuciyar da nake da yaƙinin na ɓata mata a bisa abin da ya fi ƙarfina kuma ya fi ƙarfin hukuncina. Ka yi haƙuri, Mohan, ba burina ba ne yi maka laifi tun kafin na ɗora idanuwana a kanka. Wallahi Momina ce ta amshi wayana bisa wani dalili na daban. Da haka ina neman afuwarka a kan haka, domin na tabbata fushi kai da ni ka kashe min waya jiya da daddare. Ka yi haƙuri, idan ka amince da uzurina, ka rubuto min adres ɗin inda ka sauka. Da yardan Allah zan zo na same ka don na sake roƙon gafaranka. Bisalam, daga Batula M. Abubakar, babbar ƙawarka.
Ina maraba da dukkanin neman gafararki. Kuma dama burin mutum idan an ɓata masa rai, to a gane an ɓata masa rai. Don hakan shine daidai. Na gode, kuma za ki iya samu na a farin gidan nan na bayan bankin First Bank. Jabir A. Abdullahi.
Umma, na yi kyau?
Batula, ina za ki haka da sassafe? Kin taɓa kwalliya kamar mai shirin zuwa gidan biki.
Wallahi Sumayya ce ta yi min waya da safe ta ce result ɗinmu ya fito, shine nake so mu je mu duba da sassafe ko.
Shine kike ta wannan saurin? Sai ka ce mai shirin zuwa karɓar takardar shiga gidan aljanna?
To ai kin ga lecturers ɗin ne suka ce mu je da sassafe mu duba ya fi.
To shikenan. Allah ya kiyaye, sai kun dawo. Yau dai kin fito a babbar ya asali.
Ah, na yi kyau.
Ai, kyau.
Kuma sai na dawo.
To Allah ya kiyaye. Yawa tun.
Inda so da yarda akwai hujja.
Alhamdulillah, mai duk da lafiya. Ya Kano da Anti Mahijja? Yawwa, ba ni ita, antina ta kaina. Lafiya kalau antina, wallahi ni ma na san da haka. Ah, haba anti, dan Allah tuba nake. Gaskiya ni a bar ni ma da kaina. Amin antina ta kaina, na gode. Hello? Ina ina? Kin gane so ne? Ok, to ina zuwa minti ɗaya.
Inda so da yarda akwai hujja.
Ok, ina zuwa. Gashin na hannu daga sama, bari sauko. Zuwa ki ruwa? Zuwa miki.
Godiya nake.
To Hajiya Kamshi. Sannu da zuwa. Ya su mama?
Suna da lafiya. Wallahi lafiya.
Masha Allah.
Kafin in fara cewa komai, zan so in nemi gafaranka akan abin da ya faru jiya da daddare.
Ba sai ki nemi gafara ta ba. Domin irin tarbar da ne miki ya ci a ce kin fahimci na yafe miki laifin da kike zaton kin yi.
Duk da haka, kai aka yi ma laifi, ya zama dole in nemi gafaranka.
Idan da wanda ya cancanci a nemi gafararsa to ke ce, domin ni ban cancanta ki nemi gafara na gare ni ba.
Na gode Mohad. Na yi matuƙar mamakin ganin ka a garinmu yau a zahiri. Lallai ka cika alƙawari.
Na yi alƙawarin zan cika duk wani alƙawari da na ɗaukar miki domin na tabbatar da muhimmancin ki a cikin zuciyata.
Haka ne. Idan ba za ka damu ba, akwai wasu tambayoyi da nake so na yi maka.
A shirye nake da ki min kowace irin tambaya. Bismillah.
Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta yar uwata. Taho taho domin ki san akwai hujja. Rayuwa idan hujja tana da rauni a daina tsintseni.
To na gode. Tambayar farko ita ce, ya mutum yake ji idan ya hangi hasken wata a lokacin da ta hasko?
Yakan ji nishaɗi a cikin ransa da son kasancewa a cikin wannan yanayin kasancewa ta har abada.
To idan mutum ya kasance ya samu wani saƙo mai mahimmanci a cikin rayuwarsa, wani irin farin ciki ke tsintar kansa da shi?
Farin ciki ne mutum yake ji a ransa wanda ba shi da misalin kwatancewa.
Wani dare ne mafi soyuwa ga kowane ɗan adam?
Daren farko na auren fari da ɗan adam ya yi.
Idan ka hangi abinka a hannun sarki mai adalci, wani irin mataki za ka ɗauka?
Na san zai iya bani saboda ƙarfin adalcin shi.
Alhamdulillah, na samu abin da nake buƙatar ji daga gare ka.
Yau da muka yi waɗannan kalaman naki.
Ina sauraron ka.
Tambaya ta ta farko shine wani irin daɗi kika ji a cikin ranki yayin da kika fara gani na a karon farko?
Kana bi na bashin wannan tambayar. Mu je na gaba.
Shikenan. Wani irin ƙamshi kika shaka a jikina?
Kaman ƙamshin ƙasa, Yayin da ruwan sama ta farko ta dake ta.
Idan hakan ta kasance, wani irin nishaɗi kike tunanin zan ji a cikin zuciyata?
Kamar sarki ne a cikin kayan almajirai.
Na tabbata abin da ke cikin ranki shine a cikin raina. Don haka na sadaukar da rayuwata don inganta rayuwarki. Batula, ina son ki tun da na fara ganin hotunanki a Facebook. Kin shiru? Ko ba haka karatun yake ba?
Na ji na ku saurara kun ji na wani ma domin kusan akwai hujja ta ƴan uwana. Taho, taho, taho kusan akwai hujja. Na ji na ki saurara kin ji na wani ma domin ki san akwai hujja ta ƴar uwata. Taho, taho domin ki san akwai.
Eh, ina jin ka yaya. Kawai ba haka za a yi ba yaya. Ka ɗauki takardun nan ka je airport ka yanki tiket da kanka kawai ka zo ka kama mana su. Saboda in ba haka ba wallahi za mu yi asara a kamfanin nan dan na ga an gayyaci kamfanin ne ka da yawa a gurin nan. Sannu da zuwa yaya. Ya ka ban tafi jan.
To lafiyar ta lau, amma fa da ƙyar ta ban mutum.
Ai na san adana wa 'yan sashi zanin mahaukaciya.
Ka je kamfanin nan kuwa?
Eh, tun da je sau ɗaya dai ban sake zuwa ba. Amma tun da ka zo da kanka sai ka shirya gobe idan Allah ya kai maka jin dama ni akwai inda nake so in je.
To, akwai inda zaka? Ma'ana da zuwa haka yi aboki na a cikin gari.
Babban aboki ma kuwa. Shi ne abokin da zai tallafi rayuwata har ƙarshen rayuwata.
To, kai, cewa za ka yi soyayya ka?
Da to ya zan yi. Na yi haka ne domin na fita daga tsokanar da kuke min kai
Wato kana tunanin cewa kai haka za mu daina? Shi kenan kai mu gani.
A shi dama jaki ai sai dai a yi masa goron gudu ba dai a yi masa goron ɗaukar kaya.
Shi ma kuma doki sai dai a mai gurin ɗaukar kaya amma ba na gudun ba.
Haka ne.
Ka san abin zai faru? Za ka ɗauke da kai ni gurinta. In duba in ƙare mata kallo idan ta yi in ba ta fasma idan kuma ba ta yi ba F9.
Shikenan za mu ji za ka ganta kuma wallahi na tabbata ba za ka ce ba ta yi ba dan tafi wannan tsohon mata ta mata ido.
Kana za ta duk duniya nan akwai mata da ka haɗa da wannan tawa.
Shikenan za mu ji za ka ganta ai kuma na san har kyauta sai ka mun wallahi.
Kaga kai fa kawai ka yi zurfi ne ka yi nisa shi ne kake ta zuba.
Shikenan ai za mu ji za ka ganta ai. Shikenan. Ita ce dai ko?
Salamu alaikum, sannun ku da zuwa.
Yau sannu da zuwa. Na san ba sai na miki wani dogon jawabi da kin kalle wannan nake san cewa dan uwana ne yayana ne. To?
Ƙwarai kuwa, gashi kama ya nuna, sai dai shi baya tara su ma kaman ka.
Haba. In ta riga shi sai ka ce wani mutumin da ko kuma ɗan rawa?
Haka ne. To mu shiga daga ciki, sannun ku.
Ah, dama ina hanya ne wallahi. Na ce da ya kamata mu tsaya ya gabatar da ni gurin ki mu gaisa. Yanzu ma na ganin zan yi sallama da kuɗi zan wuce.
Okay.
Idan ka kammala ka same ni ya kamata zan samu mutane a office.
To shikenan ya. Ya kamata.
Sai
A dawo lafiya sai an
Sai na zo.
Ka ga yayanka ba ruwan shi. Ba shi da surutu kamar yadda kake faɗa. Shiru shiru da shi.
Kai, wallahi ni ma yau na yi mamaki. Amma dai yayana wallahi masifaffen surutu gare shi.
To amma me yasa ya min haka? Daga zuwa sai tafiya? Sai ka ce an yi masa wani abu?
A'a Batula, wallahi wallahi ba haka ba ne. Akwai abin da ya kashi garin nan. To shine abin yake a cikin ransa in ba ya je a wata banka sa ba zai kwanta ba. Kuma daman ai ba kowane mutum ba ne in ya zo bakunta yake sakin baki ya ta surutu. Kin gane?
Sa Alhaji Jabiru. Iyayen soyayya sai za ka baro ka?
Wallahi ka dai gani.
Dan yanzu ma da kyar na nema uwa ta taimaka ta game da ni, dan sai da ne mata ƙarya. Na ce mata wasu takardu zan karɓo maka wajen wani kada ya tashi.
Gaskiya kana jin daɗi. Yau dama akwai magana da nake so mu yi da kai tun da zaman jiran ka nake.
To ai ga na zo sai mu ko?
Mai gida na ne da zai kira ni a waya yake gaya min cewa magana admission ɗin naka an samu. Har ma tura a yi visa taka. Da kai da yansa za ku tafi kamar ran Talatan Allah kai.
Kai amma ya na ji daɗi wallahi, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kuma bar zumunci. To amma ya za a yi da maganar Batula?
Ah, magana Batula ai haƙuri za ka yi ka ajiye saboda ka san ba za ka haɗa hannun hagu da dama ba lokaci ɗaya. Ko ba haka ba?
Eh, haka ne. Allah zan je da bai mata bayani, na san ma za ta haƙura Allah ya har nan.
Ba da amma ko matsala zai yi wa iyayen ta waya.
Baka yi soya su ɗan abinci ba ne? Za ka bayan wake ji.
Ai kuwa yi musu magana.
To shi kenan, bari mu
Kuma na bacci kamar shi kenan.
Amma haka ya kai sai ka ƙoshi da kanka. Kada ta bai ta ce mu ya za a yi nemi mijinta ba ba shi abinci ba. Me ma kake so? Idan na bayan taɓa yin girki? Ki haƙuri, zan yi tafiyan nan ne ba don komai ba sai don kanmu. A duk lokacin da na dawo za mu zama da ke ne har abada.
Yanzu Jabir, akan karatu za ka rabu da ni? Za ka tafi ka bar ni a cikin ƙuncin da ban san yankewarsa ba. Ka yi min adalci kenan? Ba ni da abin da nake burin kasancewa da shi da ya wuce ka. Kai ne farin gadon da yake haske ka. Kai ne nake son kasancewa tare da shi. Yanzu ka tafi ka bar ni, ka min adalci kenan? Ya kake so zuciyata ta ji? Kana so in kasance cikin makantar da babu magani ne? Ko in yawaita zubar da hawaye?
Kada ki fatan yin makantar zuciya. Domin ba shi da wani alfanu a zuciyar ya mace kamar ki. Ki yi haƙuri.
Assalamu alaikum. Ina son san da ke cewa zan ƙara aure.
Aure kawai?
Eh.
Akwai laifin da na maka da ba za ka iya yafe mini ba ne?
Ko kaɗan. Kawai kamawa ta yi zan yi aure.
Shikenan. Allah sa albarka. Ina amaryar take?
Batula ce, tana Maiduguri.
Batula ba. To ai Batula ɗaya na sani wanda Jabir zai aura.
Ita fa.
Lallai idan kai haka ka cika butulmaci amana wanda bai san muhimmancin amana ba. Ka mance kai ya bawa amana kuma zaka ci amana? To idan ko haka ka ce za ka yi, zamana da kai yana fuskantar barazana, ba zan iya rayuwa da kai ba haka.
To yake so. Yake so iyayenta su matsalan ba kan za su aure da ita ni kuma sai ka ce akan shi ya rasa ko ni in rasa wanda ce ɗaya daga cikin ya samu. Kuma ni ko da wani ƙorafi zai yi ko ba zai ji daɗi ba, dole ya haƙura saboda ni zuciyata tana so.
Tun daga wannan lokacin shi ne ya samu damar neman aurenta, wanda ni kuma ba zan iya cin amanar Jabir ba, shi ne sanadiyar rabuwana da shi.
Ƙarya take wallahi. Kar ku yarda abin ƙarya ne.
Ya mai girma mai shari'a, ni ma shaida ne, in dai har kotu za ta bani dama, ni ma zan bayyana abin da na sani.
Sani, da kai za a haɗa baki a yi min shaida?
Mun kasance abokai tsakanina da Jabir, kuma abokan shawara ne tsakanina da shi. Kasancewar haka, Bahari ya ƙudiri niyyar auren Batula.
To Sani, wato na kira ka ne akan wata buƙata ta da nake da ita. Ka san Batula ƴar Maiduguri?
Eh, na san Batulu, ai budurwa abokina ce.
Yawwa. Wato na kira ka ne saboda ina da wata buƙata da nake so ka aiwatar min akan.
Wannan wace irin buƙata kake nema daga gare ni?
Ina so ka je ka same ta ne, ka tsara ta. Ka nuna mata cewa ta amince da ni in aure ta.
Subhanallah. Yayi Bahar, wannan wace irin magana ce? Baka tsoron ɗimbin zunuban da zaka ɗiba kuwa?
Babu wannan magana. Ai ceto rayuwarta za a yi. Saboda iyayenta sun matsa lamba akan lalle lalle sai ta yi aure. Kuma kaga shi Jabir baya. Yanzu a maimakon a ce za a yi mata auren dole, domin na ji mahaifin yana ambatan haka. Ai gwanda ne ya aure ta ko kuwa?
Gaskiya ba zan iya.
Kaga. Buɗe kunnen ka ji harka. Idan ka je kai min wannan aikin, ina tabbatar maka da cewa ni kuma zan baka kuɗaɗe masu kauri yadda za ka sha shagalinka.
Ni kuɗi ba a gabana suke ba, domin ku ba zan yi abin da zan zo in shiga cikin.
Kaga. Yaya alheri zai bi ka cikin ɗaki amma kuma ka riga ture shi, haka ake yi?
Wannan alkhairin ƙona ne zai yi.
To ba a dai gaggawa yanke hukunci, ka zauna ka yi nazarin tukun.
Ya yi amfani da kuɗi don ya bi duk wata hanya da zai yi don ya samu auren Batulu, har sanda iyayenta suka yarda da aurensu.
Malam Buhari, abin da suka faɗa haka ne, gaskiya ne, ko kana da ja a kai, ko kuma lauyan yana da wata hujja da zai kare ka bisa zargi?
Babu, ya mai girma mai shari'a.
Alhamdulillah, wannan ita ce muka kawo ƙarshen shari'ar da ake tsakanin Buhari da ƙaninsa Jabir a bisa zarginsa da ake na kashe matarsa da kuma yarsa. Kotu ta yanke hukunci kamar haka. Ta wanke Jabir daga zargin da ake masa, kuma ta ba da umarni da jami'an lafiya da su ci gaba da kula da shi. Haka zalika, kotu ta yanke wa Buhari hukuncin wata 8 a gidan yari da aiki mai tsanani saboda cutar da ɗan uwansa da ya yi, a sanadiyar haka ya rasa hankalinsa. Wannan hukunci kuma babu tara.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance, ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni kina zaton kina da hujja? Sawun giwa take na raƙumi kai ƙasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Na baka duka kulawa sosai iya iyawata, sai gashi wannan ya zo.
Lalakar ki furta wannan zancen jarumata, sallama nai kika amsa min. Ku je ku yi zaman ku amana ku yi riƙewa, abin da zan faɗa an ci amana da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta, na sani akwai wata ajiya ta abunka, karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Mai nema bai rasa ba, ni ma zan tafi nema, kila in dacewa.
Lalakar ka ga laifina, na baka amana ka kasa rikewa.
Wayyo kanina, mai nema bai rasawa, ba na cutarwa.
Ka tafi ka bar ni ka manta me za ka ce min, ashe komai na yi yau ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min Da ni kaza salama a ranka ɗan uwa, idan zaka tambaye ni yau ina da hujja. An cuce ni, an nisa da ni, an raba ni da wacce nake so a rayuwa. Akasi aka samu, kar ka yi fushi da ni, ba wai na yi ba ne domin ɓata rayuwa.
Haba, haba ɗan uwa, ne za ka ce min? Komai ma idan na yo yau ina da hujja.
Tsawon giwa take na raƙumi kai kasaita, abun gani abun sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja. Ranar farin ciki, ranar kuka, rana ta ƙarshe miyo ban kwana. Yaya za miyo? Sai dai miyi kuka, ba ni mantawa da wannan rana. Ku bar faɗa, ku bar yin kuka, kar in taya ku. Ku zo mu je mu zauna, ku ji zance da hujja.
Gaskiya akwai wata magana za na barta. Na sani akwai wata ajiya ta agunka. Karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Ba abin da za ki faɗa min in ji ki, ki daina wanga zance, ban so in ji haushin ki. Me za ki ce da ni? Kina zaton kina da hujja. Sawun giwa take na raƙumi kai kasaita, abin gani abin sha'awa na ba karata. Taho mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Karkace na yi maka laifi, ina da hujja.
Me za ki ce da ni? Kina zaton kina da hujja. So mu je mu zauna, ashe kina da hujja.
Inda so da yarda akwai hujja. Yaushe ƙarni zai canja? Ni nawa ƙarnin akwai hujja. Launin fari ne ko koja, na daina tarko na ba sa ja. Munin hali da akwai rauni, in zuci an gina soyayya.